A ƙarshe dai jihar Zamfara ta koma hannun APC, inda aka babbaka wa tsintsiya wuta a wurin gangamin. A yau ne dai Gwamna Matawalle na Zamfara State ya tabbatar da komawarsa jam'iyyar APC, a inda wannan biki ya karɓi baƙuncin manya-manyan jami'an gwamnati kamar irin su Gwamna Atiku Bagudu, irin su Gwamna Badaru da sauran manyan gwamnoni da suka halarci bikin karɓar shi Gwamna Matawalle. Idan dai ba mu manta ba, shi dai Gwamna Matawalle ya hau kan jam'iyyar PDP ne, a inda jam'iyyar PDP ta ba shi dama ya samu kujerar gwamnan jihar Zamfara, ya ci wannan kujera har tsawon wannan shekaru da suka wuce. Amma dai a ƙarshe ya ce ya koma gida, wato angulu ta koma gidanta na tsamiya, a inda ya koma APC inda ya baro ya je PDP. Mutane suna ganin wannan butulci ne, amma shi kuma ya ga cewar tsarin mulkin ƙasa ya ba shi dama ya shiga duk jam'iyyar da yake so. Wasu kuma suna ganin cewar akwai raɗe-raɗi na takara da yake nema, shi yasa ya gaggawar koma jam'iyya mai mulki. Mene ra'ayinka akan wannan shige da fice da manyan jami'an gwamnati suke akan jam'iyyu? Wasu dama dai suna ganin kasuwar buƙata ce, ba wata aba ba. To a ƙarshe dai kasuwar wannan labarai ne daga Hausa Global TV, wato Hausa GTV. Idan ka subscribe channel ɗinmu tun a baya, muna so ka yi like, ka share bidiyon mu. Idan kuma baka subscribing ba, muna so ka danna mana subscribe don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka muhimman bidiyo da suka danganci irin waɗannan. Muna godiya.